Rayuwata.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. To mai sauraro, yau dai shirin Rayuwata ya yi duba ne akan wani batu da ke dagula lissafin mazan da shekarunsu suka ja a babin neman aure. Bai wuce yadda 'yan mata ke mayar da su tamkar injin cirar kuɗi na ATM ba, ta yadda da zarar magidanci ko kuma dattijo ya ce yana son yarinya, to fa kenan ta samu asusun zarar kuɗi da ba a zubi. Wannan matsala na ci gaba da zama ruwan dare a tsakanin al'umma da ta sanya dattijai da dama kasa neman auren yara 'yan bana bakwai saboda fargabar yashe musu aljihu, duk da cewa ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Matsalar da wasu ke alakanta ta da rashin cikakkiyar tarbiyya daga gida. Wannan shine maudu'in da shirin Rayuwata ya kalla a wannan rana. Kan hakan kuma mun tattauna da Alhaji Lawan Jet Kaugama, wani magidanci da ya taɓa tsintar kansa a hannun lashen moni, sai kuma Aisha Usman Yarima, uwa kuma mai sharhi akan al'amuran zamantakewa. Amma kafin nan ga rahoton abokiyar aiki Azima Bashir Aminu.
Rayuwata.
Tarin dattijai ko kuma mazan da shekarunsu suka ja ne yanzu haka ke fargabar tunkarar 'yan mata 'yan bana bakwai da sunan soyayya saboda fargabar tatse musu aljihu, kamar yadda wani magidanci ke cewa dama galibi waɗanda ke fuskantar wannan matsala su fa ke kai kansu.
Shi Bahaushe ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya, dama in ta bi akushi ai za ta fashe. Kowa ya san matarsa. Idan ka bi matar da ba taka ba, kai ma ka san wahala za ka sha. To a matsayinka na babba wanda ka mallaki hankalin kanka, kai ka san cewar in ka nemi yarinya, in ba ita ta nuna tana ƙaunar ka da gaske ba, ko kuma yar dattijai ce, ko ta tana da hankalin kanta, ai kai ma ka san haka ne za ta faru. Sai tana kallon ƙyale-ƙyalen zamani.
Sai dai matashi irin baban gida na ganin ba kaɗai magidanta ke fuskantar wannan matsala ba, domin kuwa hatta su matasan aljihunsu kan zagonye da zarar sun faɗa hannun lashe moni da yadda suke ɗora musu dukkanin bukatunsu.
To wa'ansu za ka iya ka kawo su sai su maka daga bayan sun zo kana tare da su abubuwan komai su doki yaunin su dora maka. Amma wasu kuma Allah ya sa ka samu wata.
Sai dai ko me yasa matan ke wannan ɗabi'a? Mun ji ta bakin Yohanas Basiru wadda ke cewa tabbas haka abin yake, amma fa da dalili.
Ana tatsarsa kuɗi ne saboda Allah Allah yake ki wasu abubuwa, kina da burika da yawa wanda ke baki da kuɗin da zaki. To daga ya zo ko menene, anko ne, unguwa ce, credit.
A nata ɓangaren matashiya Fidi cewa ta yi ba fa su kaɗai ke da matsalar ba, domin galibi mazan nema ke koya wa matan kasancewa lashe mauni.
Idan ɓera da sata, daddawa ma da wari. Gaskiya 'yar Allah, abin da ke faruwa da laifin maza da laifin mata. Me laifin maza, laifin mata, ya danganta da sigar da mutum zai zo mai. Kin ga da fara akwai wanda zai zo ya dan manyanta, yana so ne ya auri 'yar yarinya wacce idan sun tashi za su karasa rayuwarsu ita da shi. To wannan idan ya zo da sigar da zai je mata, ai mutum in yana son ki ba zai ma yadda ya fara baki kuɗi ko yana nuna miki, saboda me? Saboda rayuwa za ku yi ta dindindin ke da shi. Kaɗai in aka baka da su aiki kuma face face ɗin nan nata ka gani ka biyo. To duk lokacin da zaka zo ka ce zaka auri wannan, zaka rinka ƙoƙari ne dan ka ga cewa ka kyautata mata, ka mata irin yadda take rayuwarta. To ita kuma gaskiya fa kar ka ga laifinta, ba wai zuƙar ka take ba, dama ita kanta abubuwan take amfani da su masu tsada ne.
Masu iya magana dai kan ce duk wanda ya sai rariya tabbas ya san za ta zub da ruwa.
RFI.
An gaida Azima Bashir Aminu da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarta da magidanci Alhaji Lawan Jet Kaugama, wanda ya tsinci kansa a hannun lashen wani a baya.
Maganar gaskiya, na tsinci kaina sau ɗaya ko sau biyu, kuma abokaina ma masu yawa daga cikinsu na san su sun je, wani ya sai da motarsa yarinya ta cinye kuɗin, wani ya sai da gonarsa yarinya ta cinye kuɗin. Ni kaina da ke gani ina da wata mota a kori kura, sai da sai ta wata yarinya ta cinye kuɗin gaba ɗaya tas. Ban sai wani abu da kuɗin ba, kuɗin ta riga ba, ina ta ɓare ɓare, ina rawar kafa, ina rawar jiki, amma dai ba komai, na bata da halinta, na bata da Allah. Kuma wanda kuma da ƙarshe ma da na yi tunani sai na ga cewa ni ne man ja kaina.
Me yasa ka ce haka? Kana nufin laifinka ne ya kai ka hannun lashe mauni?
Magana gaskiya laifina ne, dan an bani shawara kada na yi. Yarinya ta fi ƙarfinka, na ce kuma zan jaraba. Kuma abin da ya bani mamaki da rashin jin magana ta, tare muke neman ta da wanda suka fi ni kuɗi. Su kuɗin su da suke samu ban san aka suke samun kuɗin su ba. Ina kallon na zo ba mota ba kuɗi. Abokai na kuwa akwai wanda hidima aka kai shi gurin malamai ake masa addu'a kamar zai zare ma, dan ba da sunan sa ma.
Kenan za mu iya cewa laifin iyaye ne yake kai 'yan mata ga irin wannan ɗabi'a ko kuwa?
To magana gaskiya ni ban ga laifin iyaye ba, musamman iyayen da yawa su ba su da laifi, yaran sun fi laifi. Dan wasu 'yan matan ba lalle ba ne sun karɓo kuɗin ma a Gurin mazan su kai iyayensu masu sani, idan ta kai wa kawarta ko ta antinta ko ta yayarta ta aure ko ta gashi nan dai gashi nan misali. So iyaye ba su laifi a nan gurin, domin yawanci wallahi ba sama mai ake yi ba.
Idan na fahimce ka, mazan ke da laifi a wannan babin ko kuwa matan?
Maganin wani abu dai kurin mu maza laifin mu da mun ga yarinya mai kyau, ba mu da mu binciki mai halinta ko halin gidansu ko halin iyayenta. Wata ma ba ta iyayen ba, sai ta zauna a gidan mai kuɗi ta ce gidan babanta ne. To kai kuma da ka ga babban gida me kuka bincika? Kin ga wani abubuwan suna kai matsala kala kala. Zance na gaskiya kenan. Saboda haka kowa ya laifi, amma magana gaskiya laifin mazan ya fi yawa. Ka ga mace tana da kyau, me kun ka bi ta ka bincika hankali, sai ka zo kana bare bare. Ni kuna ga kyau ba shi ba ne, tarbiyya ce. Ni a gona mace mai tarbiyya ta mace mai kyau a wajena.
Ta wace hanya za a shawo kan wannan matsala?
Yana ga abu ne mai sauƙi, mu cire kwaɗayi mu maza, mu cire son zuciya, su ma mata su cire kwaɗayi, su cire son zuciya. Idan za a yi aure, a yi aure don soyayya ba don wani abu ba.
‘Yan mata, me ya faru? Me ya faru? Yau dai baki mini zance ba. Wane ne ya taɓanki? Ki nunan shi idan bai ga fushi na ba.
Ba kai ne ba masoyi, kai ne yau baka kawance kulit na ba.
Ƙanwata, ki haƙuri, rigimarki kamar ba a gama raino ba.
Ni sai ka goya ni a kafaɗar ka ko kuma kai mini bambo ko kuma in kishiru.
Duk abin da kike so, haka zan yi, ƙauna ba ta zama laifi ba.
Nai dace da masoyi, ɗan yayi guna bai gaza raino ba.
Wannan kenan, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin Rayuwata da Aisha Usman Yarima, uwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Za ta cewa a wannan lokaci yarinya tana da ƙarancin tunani, sannan tana jin tashin ta taso, gashi komai na halittar ta ya cika a daidai wannan lokacin, tana jin ita ma mace ce.
Haka.
Amma kuma in tana ganin cikar zatin jikinta ya kai, to kwakwalwar kuma bata nuna ba. Sannan kuma a wannan lokacin ba a kai shekarun da za a ce har an wa rayuwa wani hange da tanadi ba. Don haka ita kanta a buƙata a mata sutura take, dan abin kyale-kyale na zamani, kin san rai da marmari irin wannan.
Haka.
Sun taso kullum burinsa ta yi kwalliya, ta gyara jikinta, ta sa sutura mai kyau, ta riƙe waya mai tsada, ita ma zamani yayi da ita.
Haka.
To su kuma irin waɗannan da dai maza masu wannan shekaru masu yawa, za ki ga 60 da zuwa sama. To su kuma a lokacin kai ba sai an gaya maka rayuwa ta zo ƙarshe ba, tunda ko a musulunci an ce sittuna au saba'una, kai ba sai an ce ma rayuwa ta zo ƙarshe ba. To kullum so kake ka yaudara kanka, ai kai ma har yanzu ana yayin ka, kuma wai akan ce kare da kuɗinsa sun isha la haula. Don haka kullum a lokacin marmarin zuciyarsu waɗannan ƙananan yara masu abin nan ƙarancin shekaru saboda halittar. Don haka ba yau tatsarsu suke ba, ban gishiri ne in ba manda.
Haka.
Su suna sha'awar halittarsu na ƙuruciya, su kuma a lokacin abin da suke buƙata kenan waɗannan maza masu shekaru. Su kuma waɗannan yara buƙatar su, wa zai musu sutura, wa zai bata abin hawa, wa zai bata abinci, wa zai ɗauke mata nauye-nauyenta na kyalkyale na buƙata na zamani.
Haka.
To daga wannan buƙata in ta haɗu tashi da tata, sai kiga kowa ita yayi mata, shi ma kuma ya samu biyan bukatarsa. Kin ga tsiya ta auku, kasuwar buƙata ce.
Wato dai kasuwar buƙata.
Don haka tsiya ta auku. Idan ba sa'a aka yi ba, aka ci karo da yarinyar ta samu cikakkiyar tarbiyya, ta rabe tsakanin tsaki da tsakuwa, to wallahi irin wannan kasancewa ya ɗebi shekaru masu yawa, ya zaga duniya, ya san rayuwa, kila ma da wata darura sai ya ɗauka ya ɗora mata. Idan kuma an yi dace, shekaru ne na masu albarka cikin nutsuwa, sai ga yarinyar nan ni ina mata alkhairi ne saboda ina son ta. Kila ma daga baya ya canja tunani ya ce to bari in aure ta.
Aisha Usman Yarima kenan, uwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wadda ta mana fashin baki. Tambaya gare ku masu saurare. Ya kuke kallon lamarin na karɓar kuɗi da wasu daga cikin 'yan mata ke yi a hannun mazajen da ba aurensu za su yi ba? Shin ya batun yake a yankunan ku? Sai mun ji daga gare ku.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman abokiyar aiki Azima Bashir Aminu.
Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.